أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب. يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. أولم يروا أنا ناتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب. وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكافر لمن عقبى الدار. ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب.
Ku yi haƙuri, Malam Mansur ta so ka dawo kan sama nan gurin. Ina Malam Rabiu, Malam Aminu Rabiu, aina huwa? Umarni ne, umarni ne, umarni ne, umarni ne. Malam ta zo kawai, taso kawai, taso kawai, taso, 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 ka taso, ka taso, ko za su ɗauko ka. Ina malam Sha'ayawu? Zai ka haƙuri. Ina malam Sha'ayawu? Malam Masu, ina kaje malam Sha'ayawu? Malam Sha'aya To.
yana zuwa. Yana jiran sallama ne daga.
To, Malam Umar, ta zo ka dawo nan. Ta zo ka zauna kusa da dama ta raka rankwashin kawai lokaci, zo ka zauna.
Malam Umar ya fi tasowa. Yawo.
Ina lekawa ne ko zan hango.
Malam Fadil ya tashi sai dawo nan.
Yawwa. To alhamdulillah, Allah ya taimaka. Angon ne har yanzu ban ga fitowansa ba, na fi so kuma.
Na kira shi wannan hanya yana zuwa.
To. Ai shawara zaka ba ango zaman Qur'ani.
To.
Eh.
Allah ya taimaki malam.
Ya haƙuri.
Da abin da ka faɗa dole ya yi.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala wa ba'd. Ayan wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko wa in kana cewa malam ya riga yayi bayani, yayi godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya kama wannan rana mai albarka, ranar da aka daura auren shi dan uwa Alarama Musa. Muna godewa Allah da wannan ni'ima da imana.
Malam ya kaddamar da shi babban ango, ransa ya daɗe, da cewa alaramma. Hakan gaske ne, gaske ne, lalle shi babban ango alaramma ne ƙwarai da gaske, ana shahid, ya haddace Alkur'ani ƙwarai da gaske. Zan iya cewa ina daga cikin mutanen da shi alaramma Malam Musa iya karatu a gurinsu, kuma ina alfahari da hakan, sabida ita babanmu, Allah ya ƙara mata lafiya, ita ta ɗauke shi da kanta, ta ɗauke shi da kanta, ta sa shi a mota, ta je ta kai shi guri na a Kura. Yaron nan kowa ya san irin gatan da yake da shi a rayuwa da kuma irin kulawar da ya samu ta ɓangaren tarbiyya, kuma da irin ƙaunar da ita mahaifiyarsa take masa. Yanzu haka daga cikin dalilan saboda ɗan auta ne, tana son shi sosai. Amma tare da hakan nan da irin gatan da yake da shi, ta ɗauke ta je ta kai shi garina, garin Kura, ƙauye, garin sauro, kuma ya haƙuri ya zauna, ita ma kuma ta yi haƙuri. Wannan abin fil haƙiƙa girmamawa ne a gurina ni. Wa in kana cewa ba shi ne farko ɗin ba, akwai wanda suka rigaye shi daga cikin yaran Bauchi, kowa ya san waye ya riga shi. To amma da fi alal haƙiƙa wannan ɗin, wato in ka kalla za ka ga cewa ɗin akwai burgewa a ciki, kuma akwai wato ɗaukar mahimmanci sosai ga shi Alƙur'ani ɗin a gurin ita babar tamu, Allah ya ƙara mata lafiya. To almuhim dai, haƙiƙa hafizi ne ƙwarai da gaske, haddace Alƙur'ani. Malam ya ce a bashi shawarwari game da Alƙur'ani. Ina jin yana nufin a bashi shawarwari ta inda idan ya bi shawarwari ɗin, insha Allah haddan Alƙur'ani za ta zauna. Kun san ni gardi ne, ni ba malami ba ne, gardi ne ƙwarai da gaske. Yawwa, saboda haka ina jin dai zan iya bashi wata shawara wacce in ya bi ta, insha Allah Alƙur'ani zai zauna, insha Allah, ƙwarai da gaske. To kuma cikin ikon Allah gashi ma Allah ya kawo shi. To fi'ilan shi Alaramma Musa lalle yana buƙatar ba da shawara game da wato inda zai mu'amala wa Qur'ani ta fuskar muraja'a, ta da yanzu rayuwar ta riga ta rayuwarsa za ta canja, kuma in ce ta riga ta canja, zai tashi daga wata marhala ta rayuwa ya kuma wata. Amma Musa, ka ji tsoron Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya yassare maka hadda Alƙur'ani. Alƙur'anin nan kowa ya san Alƙur'ani, ba buƙatan sai an faɗi mai Alƙur'ani. Ɗazu ɗan uwa Malam Usman Giyaɗe ya yi mana tunatarwa mai shiga jiki game da Alƙur'ani, ta inda yake faɗa, kuma abin da ya faɗa dama kowa ya san cewa Alƙur'ani huwa kitabun mubarak, littafi ne mai albarka, kuma duk wanda ya yi abotaka da abin da yake mai albarka, shi ma zai albarka. To saboda haka Malam Musa, ka ji tsoron Allah. Wannan baiwa da Allah subhanahu wa ta'ala yi maka ta hadda Alƙur'ani, lalle dole ka kula da ita, ka kula da ita ƙwarai da gaske. Ina ganin yan uwa, duk wata shawara da za a ba mutum game da haddin Alƙur'aninsa ta zauna, duk wani kewaye-kewaye da za a yi, za a dawo ne kan shawarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Shine ta'ahudul Qur'an. Duk wasu dabaru za ga ana ta rubuta littattafai na ya za a yi mutum ya muraji'an Qur'ani, duka inda aka tafi aka dawo nan za a dawo dole. Shine ba wani abu ba ne, shi Alƙur'ani nan kawai abin da yake buƙata shine yi kawai, kawai ka rinka yi, shine kawai magana. Wa in kana cewa yi din yana buƙatar tsari, yana buƙatar me? Khutta. Za ka ga idan ka tambayi mutum ka ce ya kake muraji'an Qur'ani, sai ya ce ina yi kawai, haka zai ce da kai. To ina yi, wato akwai nau'i na yaudara.
Dai ka ce ina yin kaza, saboda idan ka ce ina yi, za ka iya yin izo 2 a rana, za ka iya yin izo 5, za ka iya yin izo 10, za ka iya sama da haka, wata ma ba za ka yi ba. Kuma ina jin malamanmu suna faɗa cewa mafi alkhairin abu shine abin da aka dawwama a kansa ko da kaɗan ne. Saboda haka Malam Musa, shawarar da nake baka shine lallai tunda yanzu rayuwarka ta canja daga wata marhala zuwa wata marhala, to dole ne yanzu ka zauna ka nutsu, ka tattauna da kai da ranka, ka kalli zuruf ɗinka na rayuwa a matsayinka na mai gida. Yanzu ka zama mai gida, ka kalli zuruf ɗinka, ka nema wa alƙur'anin lokaci. Dole ka samu wasu awanni a rana ka sa musu sunansu a wannan murajan alƙur'ani. Kai ne ka san irin lokacin da ya dace da haka. Misali, za ka iya sa lokacin misali bayan salar asuba, saboda ina ga wani lokacin kusan shine lokacin da idan kaga an zo neman mutum to ba lafiya. Amma dai ala kulli dole ne ka ware wani lokaci na musamman saboda muraji'an wannan alqur'ani. In dai kana so wannan ni'ima ta alqur'ani da Allah ima, in dai kana son ta zauna. A muraja'a, ana yin muraja'a da musuhafi, ana budewa ana karantawa, ana yin kuma muraja'a ghaibiyan da ka. To dukkanin malaman alqur'ani sun ittifaki akan cewa shi yin karatu kana budewa ya fi lada, fi'ilan ya fi lada. Saboda me? Saboda bakinka zai karanta kuma idan ka zai kalla, ya fi lada ƙwarai da gaske. Kaga lada ne guda nawa? Guda biyu. Amma karatun da ya fi wato sa hadda ta yi ta zama matina, ta yi ƙarfi, shine yin karatu da ka. Saboda me? Saboda istihdar. Saboda me? Istihdar. Da abin da kake karanta shi da ka, to kwakwalwanka tana me? Tana kallo abubuwan da kake karantawa. To wannan shine yasa yin murajan alqur'ani ba tare da kallon alqur'anin ba ya fi sa hadda ta zauna. Saboda haka ya dan uwa Alaramma Malam Musa, lalle dole ne ka samu wasu awanni ka ware su saboda muraja'an me? Muraja'an alqur'ani. Kuma lalle ya zamanto muraja'a ne, ya zamanto bil ghaib, ya zamanto bil ghaib. Kuma dole ya zamanto kana da khutta yawmiyya. Kada ka ce ina yin kaza. Ba dole ne misali ka ce kullum sai kai izu 30 ko ka izu 20 ko ka yi sauka guda ba, la, ba za ka iya ba. Idan ma ka fara za ka daina. Ka tsaya ka kalli rayuwarka, ka kalli menene zuruf ɗinka na rana, ka ga cewa awa nawa za ka iya ba murajan alƙur'ani ba tare da ka takurawa kanka ba. Amma da lalle ka sani cewa shi duk abin da ka ware kace za ka rinka yi, to ya zamanto ka dawwama a kansa, kullum ka rinka yi. In dai za ka yi haka insha Allah, to Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake ka, kuma haddan ka za ta zauna. Amma abin da nake nufi cewa ka samu wani adad muayyan, adad muayyan ɗin nan in so samu na kada ya kasa da izu 7, kada ya kasa da nawa? Da izu 7. Kaga idan ya zamanto izu 7, to alal aqalla insha Allah duk bayan kwana 10 zaka yi sauka ɗaya insha Allah. Kaga idan aka lissafa duk wata ɗaya zaka yi sauka sau nawa? Sau 3. Wanda aqalli shi aqalli ma yakun. Idan aka samu in yi kasa da haka, to gaskiya za a iya samun damuwa, za a iya samun damuwa. To almuhim dai, Malam Musa ne maka nasiha, ka ji tsoron Allah. Wannan baiwa da Allah subhanahu wa ta'ala yi maka ta hadda alqur'ani, lalle ka kula da ita sosai. Kada ka yadda wato wasu zuruf na rayuwa su zo su sa haddan nan taka ta zube ko ta yi rauni. Ina ga idan kai haka ka yi asara da ba za ka taba yin asara irin ta ba. Saboda haka Malam Musa, ka ji tsoron Allah. Fi'ilan Allah subhanahu wa ta'ala ya maka baiwa, ya baka hadda alqur'ani.
To saboda haka lalle ka tsaya ka riƙe ta da gaske. Allah subhanahu wa ta'ala ima albarka. Allah Ubangiji Allah ya ma albarka wannan ni'ima da ka samu ta aure. Allah Ubangiji Allah ya sa albarka a ciki. Duk irin albarkar da Allah yake sa a cikin aure, Allah ya sa a wannan aure naka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, Malam Fadl, Allah ya saka da alkhairi. Wannan shawarar ba wa shi arama kadai aka bawa ba, wa dukkan wanda yake kai kawo da Alkur'ani, yake da alaka da Alkur'ani, shi aka bawa wannan shawarar. Kuma koda ba haddace Qur'ani kai ba, in dai za ka yi mata irin wannan bitar, bi iznillahi ta'ala, to za ka kai matakan da ya zama na ayoyi da yawa ka haddace su, koda baka zauna zama musu hadda ba. In dai za ka zauna kowane rana ka karanci abin izu 7 ko izu 5 kullum kana kallon littafi, to bi iznillahi ta'ala za ka kai lokacin da Qur'ani kowace aya aka ambata in Allah da ka san ina take a cikin Qur'ani. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mun dace. To tattaunawa mu ta yau za ta zama abin da ake ce mata hatsin bara ce, amma duk zai zama yana kewaye ne da maganan aure. To, ai tun da ka yi so ka so ko malam. Insha Allah minti 15 za mu baka kai ma. Yawa. Dr. Shu'aib, muna maka barka da zuwa. Allah ya saka da alkhairi. Mun ji daɗi ƙwarai da aka amsa wannan gayyata. Daman na san kusan shi ne bai taɓa tsayawa a nan majalisin ya yi magana ba, imma wa maza ko wa mata. To yau Allah ya kawo shi, dakta ne a hadisi, tun daga farko hadisi ya fara har ya dire zuwa hadisi a hadisi insha Allahul karim. Kuma da gaske ba mu a nan ba, waɗanda suka san hadisi a duniya sun jinjina, sun fahimci babu shakka ya san abin yadda ya kamata. Malam, yaro ya yi aure, wai me ake buƙata su iyaye da suka bayar suka karɓa su sa ido wajen kula da auren nan bai samu tangarɗa ba? Akwai wasu abubuwa a hadisai da za su goya mana baya akan wannan matsalar, algawa ta malam? Na baka aran minti 15, na jin man takura maka wata kila.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin kaddarawarsa da nufinsa da yaddarsa ya ba mu dama muke haɗuwa a wannan dare, daren Asabar, yau 17 ko ga watan Muharram, shekara ta 1445 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 4 ga watan 8 shekara ta 2023 na miladin Isa alaihi salam. Wanda don wannan munasaba na auren Malam Musa Shehu Awak da amaryarsa Dr. Khadija Ahmad Abdulrahman muke haɗuwa don taya shi murna da ma sauran angwaye da ma tsofaffin hannu da ma waɗanda suke niyya, duka muna taya juna murna a daidai gaban subsidy shi kuma yana shigowa.
Wanda kuma babban ƙalubalen aure kenan. Wato shi ya zama wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum in yakunu fuqara. To ayan da ta biyo bayan ita ce fa wal yasta'fif. To muna gurin wal yasta'fif yanzu. To alhamdulillah, kamar yadda malam ya nema, kuma na zo na tarar da jigajigai suna nan suna zaune, sai aka ce wa yaro kamar a ce tashi in kama ka. Saboda mun zo taya murna ne, kuma a shekaru akwai wanda suke gaba da mu a wannan fage, wanda ya kamata a ce su za su yi magana. To amma la shakka addini ya ginu akan abubuwa ne guda biyu, kuma babu abin da addini bai yi magana a kai ya shirye da mu yadda za mu rayu ba, wanda kuwa idan muka ɗauki hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a fagen aure, za mu iya cewa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wadda duk wani abin da za ka iya fuskanta tare da iyalinka, to za ka tarar da shi a cikin gidan manzon Allah. Wato mafita kenan. In tsabagen soyayya kake ji, to in ka shiga gidan manzon Allah za ka same ta. In kuma ka kure wa mata gata amma ta juya maka, to za ka samu haka a gidan manzon Allah. Saboda haka kuma laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sa'an nan akwai rawa da iyaye sirkane suke takawa wajen tabbatar da zaman lafiya a gidan aure, kamar yadda yake akasin haka yakan iya faruwa. To la shakka, lura da cewa malam ya ce abin da yake so na yi magana a kai shine wato daurin iyaye ko waliyai ko su wane ne wajen ganin cewa ma'aurata sun zauna lafiya. La shakka annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka ce, shine abin koyinmu. Ya yi aure, ya aurar. Idan aka ɗauki yadda ya zauna a gidansa da matansa, wata makaranta ce mai zaman kanta, da ya auri budurwa, ya auri bazawara, duk aurenka ba zai wuce wannan ba. Ko akwai ta uku? Ha?
A wani mai
To kaga tunda annabin Allah ya yi wannan, wanda daga cikin ƙalubale da watakila mai aure, wanda shi wannan ba zai shiga ciki ba yanzu, amma na san malam yana ciki, na san abokinmu Dr. Mansur, Professor Mansur yana ciki, Dr. Hamza yana ciki, amma masu ɗaiɗaya ba sa ciki, wanda babu uwar gida a gidan manzon Allah, babu amarya a gidan manzon Allah, wanda za a ce an yi aure wannan sunanta me? Uwar gida, wadda tana ganin wannan matsayin dole ne a bata shi. Annabin Allah a gidan shi babu wannan. Duk matansa kamar musulunci ne. Kai da ka shekara 100 da wanda ya shiga musulunci yau, to duk matsayin ku ɗaya. To wannan yana cikin matsalolin da ya kamata mu fahimce su. Abinda musulunci ya yi, bambance auren budurwa da bazawara kawai, inda musulunci ya bambanta kenan. In ka auri budurwa kana da bazawara, za ka yi kwana 7 a can kafin a dawo nan a raba daidai. In kuma bazawara ka auro, za ka yi kwana 3 a gidanta kafin a raba tare da sauran. To wannan yana cikin ƙalubale da muke fuskanta.
Uwar gida da amarya da wanda bata da matsayi, wanda take tsakiyan nan kenan. Ko tana da wani matsayi ita kuma, me za a ce mata? Ha? Me ake cewa ta tsakiyan nan? In kana da guda uku, akwai uwar gida, akwai amarya, to ta tsakiyan nan kuma me sunanta? Ha? Shi ne ake ce wanda bata da matsayi ko? To kaga a wannan guri Musulunci, annabin Allah ya auri mata wanda babu wannan, kuma ya ba kowace hakkinta, wanda Musulunci yana daga cin abin da ya bai wa ƙarfi shine yin adalci, har ya kai ga idan ba za ka iya ba ma ka haƙura da guda ɗaya. To a nan iyaye wanda suka aurar ko iyayen wanda ya yi aure, akwai dauri da suke takawa. In muka ɗauki gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ‘yarsa, akwai ‘ya'yansa da ya aurar da su, akwai Ruqayya, akwai Ummu Kulthum, akwai Zainab, akwai Fatima. Duk annabin Allah ya aurar da su. Wajen aurarwa dole akwai abin da aka ɗora wa wanda zai aurar, idan ana son auren a zauna lafiya ya ɗore ya ci gaba. Shine hadisin da ya tabbata a Sunan Tirmidhi, hadisin Abi Hatim, Allah ya ƙara masa yadda, Almuzani, ya ce annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu." Idan ya zo nema a gurinku wadda kuka yadda da addininsa da kuma ɗabi'unsa da halayensa, wanda wannan ya gino cewa a yi bincike kenan. Addininsa, a yi bincike a kansa. Sa'an nan a binciki wanda la shakka addini yakan gyara halin mutum, kamar yadda halin mutum yakan taimaka wajen rikonsa da addini. To ai bincike akan addininsa da kuma ɗabi'unsa da halayensa. A tabbatar cewa mutum ne mai riko da addini, wanda yau in kai bincike a matsalolin auratayya, mafi yawa abin da ke faruwa rashin addini shi ke haifar da waɗansu abubuwa masu yawan gaske, wanda ya kai ga lalacewan tarbiyya da namiji baya tsayawa ya ba da hakkin iyalinsa. Sai ka tarar da gidaje da yawa sun shiga matsaloli ta inda za ka samu namiji bai tsaya ya sauke wajibin da Allah ya ɗora masa ba, saboda rashin addini ko rashin ɗabi'u na gari. Duk waɗansu halaye masu kyau dama shine addinin. Bai tsaya kawai ga mutumin da yake sallah, yake azumi, yake zuwa hajji, ko yake ba da zakka kaɗai shine ma'auni ba. Ɗabi'unsa, alaƙarsa, mu'amalarsa. Kun yi bincike, la shakka addini yana riko da shi, ɗabi'unsa masu kyau ne. Ba a cewa shi kenan in baya da wata sana'a a ɗauki a aurar masa. Ai addinin da ɗabi'un za su sa shi ba zai zauna bai da sana'a ba. In dai yana da addini, yana da ɗabi'u, to ba zai zauna bai da sana'a ba, saboda addinin ya kwaɗaitar akan cewa me?
Annabin Allah da ya kira a hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullah bin Mas'ud, ya ce ya ma'ashara shabab. Me ya ce? Man istata'a minkumul ba'ata falmi falyatazawwaj. Me ba'a? Ba'a yakan ɗauki ma'ana guda biyu, amma babban ma'anan da zai ɗauka bayan akwai sha'awa akwai kuma hali na iya riƙe matar. Kenan kasancewa nauyin iyalin nan, matan nan da zaka auro yara taya a kanka, ko da ita multimiliyoniya ce a hakkance, to hakki yana kanka. Saboda haka ashe nan idan aka dubi idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, ba zai zama mai mataccen zuciya ba, ba zai zama na ba zai iya wato kare hakkin iyalinsa ba, ba zai iya nemo mata abin da za ta ci ta sha ya tufatar da ita ba, in dai akwai addini da ɗabi'u. Amma wanda a wannan binciken la shakka za a tabbatar da cewa yana da sana'a kuma zai iya riƙe matarsa. Dalili hadisin da ya tabbata asali a Bukhari da Muslim, amma ya fito a riwayar Imamu Muslim. Nissan Fatima lokacin da mijinta ya sake ta saki uku, lokacin da take zaman idda, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata in kin kammala iddan kiki gaya mani cewa kin kammala. Lokacin da ta kammala ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce ta kammala, har ma an samu ‘yan takara sun fito. Ta ce Mu'awiya ya fito, Abu Jaham ya fito, duk suna nema. Sai annabin Allah ya ce to bari baki shawara. Mu'awiya su'ulukun la mala lahu. Mu'awiya talaka ne, bai da dukiyan da zai riƙe ki. Kenan ashe rikon mace, ciyar da ita, na sha wannan nana ta wannan a majalis da yawa. Akwai wata fata wanda dan uwa ya taba magana a kai tsakanin mahaifiya da matarka wacce tafi girman haƙƙi, in kana da abin da kawai zaka ba ɗaya daga cikin su ne. Akramakallahu. Kaga la mala lahu, ba zai iya ciyar da ke ba, wanda yana daga cikin sababin da zai sa mace ta fita ta shiga wani hali, ta fada a barna da lalacewa, in dai mijinta ba zai iya ciyar da ita ba. Nera wannan sai ya ruɗar da ita ta yi duk wani abu saboda ta rayu. Saboda haka la mala lahu, saboda haka karki aure shi. Abu Jaham fa la yada'u al'asa an atiqihi. A wata riwaya yadribu nisa. Nassi ya fito cewa mutum ne mai dukan mata. Kaga hakkin wadda za su aurar da ƴarsu kenan, su yi wannan binciken, su gano cewa ‘yarsu za su kai ta ne gurin mutumin da suka yadda. To bayan wannan idan muka ɗauki wannan babi, malam ya nuna man saura minti 5. Wannan babi ne mai faɗi. To haka shi ma wanda zai yi aure an ɗora masa bincike. Shin me ya yi la'akari da shi wajen auro wacce yake son ya auro ta? Shin saboda ya huta ne shi ma? Tunda dai ya auro mai kuɗi a yanzu cefa ne yana wahala. Kin ga ya hajiya sai mu dinga sharing. Yau ke gobe ni. A'a, ka auro ne saboda ka ɗauki responsibility.
Ka auro ta saboda ka yadda tana da addini, za ta ba da tarbiyya wa 'ya'yanka. To a nan wannan kenan lokacin da aka nema aka yi aure. Daurin iyaye bai kare cewa shikenan sun aurar da ya sun rabu da ita ba. Mu ɗauko annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗannan ‘'ya'yansa da ya aurar da su. Fatima radiyallahu anha, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira. Kowane rana annabin Allah yakan kai ziyara gidanta, ya dubi halin da take ciki, alaƙarta da mijinta, me ake ciki. Har wata rana ya je gidan lokacin ƙailula, bai tarar da Aliyu a gida ba radiyallahu anhu. Wanda yana daga cikin abubuwa masu wahala mutum ya aurar da ‘yarsa ya bibi halin da take ciki a gidanta. Da mafi yawan matsalolin da muke samu, zaka ga ya tana ƙonewa a gidanta, tana ƙonewa da mijinta, amma yana kyautata wa iyayenta. In ta kawo matsala sai dai a danne ta a ce ki haƙuri, ki haƙuri. Ita kuma tana nan tana shan wahala, ba a je aka ji me damuwarta a gidanta ba. Annaban Allah ya je ya tarar da mijin baya nan, Aliyu baya gida. Ce yaya, ina mijinki? Ta ce wallahi saɓani ya shiga tsakanina da shi. Wannan is normal. Duk yadda kake soyayya da mace, duk yadda kake, kar ka taɓa tsammanin soyayyan nan haka zai ci gaba. Wallahi wata rana yau da gobe sai ta sa wani abu ya shiga tsakani. Ce wani abu ya shiga tsakanina da ita, mun ɓata da shi. Saboda haka ya fusata, ba shi ya kore ta ba. Wanda mu idan ta ɓaci sai dai ka ce ki tattara ki bar mani gidana. Annabin Allah shi ya tattara ya bar gidan. Annabi shi ma lokacin da matansa suka masa abin da suka masa, kawai shi barin masu gidan ya ce wata guda ba zan shiga ɗakin kowace ba. Kana buga ƙirji, gidana ne, ni na gina, ni na yi komai, kuma zaki kore ni gidana? Ƙarya kike yi. Ya tare gefe ya bar masu gidajen. To Aliyu ya fita daga gidan, bai yi kailula a gidan ba, ya je masallaci ya kwanta yana bacci. Annabin Allah ya ce to a nemo mani ina yake. Aka je aka tarar yana bacci a masallaci har kasa ya hau kan kirjinsa. Aka ce wa annabin Allah gashi can a masallaci yana bacci. Aka biyo shi aka same shi. Annabin Allah ya dinga karkaɗe masa kura yake ce tashi, qum ya Aba Turab. Saboda haka yana cikin hakkin da iyaye ya kamata su dinga bibiyan me ke gudana a gidan ‘ya'yansu idan suka aurar da su. Annabin Allah yakan je ya shiga gurin Fadima tare da mijinta suna kwance akan gadonsu. Lokacin da hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Aisha Allah ya kara mata yadda, take cewa ‘yar annabin Allah Fatima ta ji labarin an zo wa annabin Allah da bayi fursunonin yaƙi, sai ta je gidan don ta nemi taimakon annabin Allah ya taimaka mata da wanda zai taya ta aiki a gidanta. Ta je bata tarar da annabin Allah a gida ba, wanda wannan kuma yana daga cikin alaƙan matan uba da ‘ya'yan gida idan suka zo neman wani abu a wajen ubansu, ko ba ita ne ta haife su ba. Da ta zo ba ta tarar da annabin Allah ba sallallahu alaihi wasallam a gida ba, sai ta tarar da Aisha. Aisha ta ce to me buƙatar ki Fatima? Ta ce ga abin da na zo nema gurin mahaifina. Kaga in wata ce wadda kuma ba ita ta haifi ‘yar ba, to za ta yi duk abin da za ta yi daga cewa ‘yar nan ba ta samu wani taimako daga mahaifinta ba. Amma Fatima, Aisha radiyallahu anha, da annabin Allah ya dawo sai ta faɗa masa cewa ‘yarka Fatima ta zo bayan baka nan, ga abin da ta zo nema. Wanda aiki take a gidanta, daka da mi da mi da mi, har hannunta ya yi kanta. Annabin Allah shi ma bai faɗi maganganu na nuna ɓaci ko abin nan ga ‘yarsa ba. Tashiwa ya yi da kansa ya tafi gidan ‘yarsa, Inda take aure. Da daddare yana zuwa, sun riga sun kwanta. Bayan sun kwanta za su tashi, da suka je mawashin annabin Allah sallallahu alaihi wasallama, sai annabin Allah ya ce, a'a, ku ci gaba da zama, ku kwanta yadda kuke. Ya zo ya zauna a tsakaninsu, ya ce, to Fatima, na ji abin da kika zo nema gidana, shin ba zan faɗa maku abin da ya fiye muku wannan ba? Shi ne ya ce masu in sun zo kwanciya su yi tasbihi 33, su yi tahmidi 33, su yi takbiri 34. Wannan ya fi masu wani abin da za su nema na taimakon wanda zai taya su aiki a gida. Wanda malamai sun yi bayani, in za ka lizimci wannan lokacin kwanciya, za ka ga Allah zai baka wani kuzari idan ka wayi gari. Kaga wannan daurin wa iyaye gurin ‘ya'yansu. Kai bai tsaya a nan ba, annabin Allah yakan zo cikin dare ya kwankwasa masu ƙofa. Hadisi ne tabbatacce a Bukhari da Muslim. Ya ce Aliyu ya ce wane ne? Annabin Allah ya ce shi ne. Ce menene? Ya ce ku tashi ku yi sallah. Sai Aliyu ya ce to ai abin da ya ba wajibi ba ne annabin Allah. Falaka ka ƙyale mu mu yi baccin mu. Har annabin Allah ya karanto aya wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Ce kaji dan adam da jayayya. To ai nafila ce. Kaga ci gaba da kula da addinin yarsu hatta da nami da namijin, annabin Allah yakan bibiyi wannan. Akwai na Abubakar, akwai na Umar, duk suna bibiyan 'ya'yansu a gidajensu, su ga irin halin da rayuwa yadda suke rayuwa da mazajensu. Saboda haka wannan aure, hajiya 'yar gwagwarmayan addini ne. Mahaifin ya shi ma mai gwagwarmayan addini ne. La shakka kowa ya yi iya abin da ya yi wajen tarbiyyantar da ɗansa, shi ma ‘yarsa. To amma bai tsaya a nan ba, bai ce shi kenan tun da na aurar na gama nawa, tun da ka yi aure to na gama nawa. A'a, a ci gaba da bibiya, ana duban halin da suke ciki, ana saita su a rayuwa. Saboda shi rayuwa akwai abin da yake duk karatunka ba za ka karanta shi a littafi ba. Yau da gobe ne zai gaya maka shi, ko wanda ya yau da gobe ne zai gaya maka ga yadda ya kamata, ga abin da ya kamata ka yi, ga yadda ya kamata ka shawo kan matsala kaza, to sai a zauna lafiya. Saboda haka dama gaisuwa ce, malam ya nuna man lokaci yayi. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, dokta, muna fatan Allah ya saka maka da alkhairi, kuma ka mana aikin naka na dokta sosai. Mun gode ƙwarai, Allah ya biya da gidan aljanna, Allah ya saka alkhairi. Malaminu, Malaminu, yawwa, Malaminu Rabi'u, zo ka zauna. A in ka zo ka zauna zan gaya maka me za ka yi. Allah ya saka maka da alkhairi. A babban abin da muke son algawta walan ka dan ce mana wani abu akai, shawara ce ga shi ango, ko kuma in ka ga dama ka hada da ango da amarya gaba ɗaya. An yi ta komai da komai a waje da ziyara, ta yi ta ganinsa a yanayi daban-daban daban-daban daban-daban, to har ta ji tana son sa. Me zai yi wannan son ya ɗore? Ango.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Amma ba'd, kamar yadda na faɗa kafin na taso, duk da cewa haɗuwa ne wanda yake na malamai da irina kuma almajirai, so in ba don haka ba bayyawa a ce shi malami na Dr. Shu'aibu Abubakar ya magana kuma a ce in zo bayansa na yi magana, gaskiya akwai nauyi ƙwarai da gaske. So amma da yake babi ne na maganan aure, ko addu'a na yi, ina ganin kamar ba laifi ba ne idan na ce barakallahu lahuma wa baraka alaihima wa jama'a bainahuma fi khair. Na tashi ina ganin na yi wani abu kuma da shi na fara. Allah maɗaukin sarki ya sa albarka ma wannan aure. Kamar yadda malam shi ma malami na Malam Fadl ya faɗa, wannan aure ne wanda yake da mahimmanci saboda gida ne wanda yake masu karamci, gida kuma masu daraja, masu addini. Nahsibuhum kadhalika wala nuzakki ala Allah ahada, wallahu hasibuhum wala nuzakki ala Allah ahada. Haka shine abin da i bayyana mana, ba muna tsarkake su ba ne. So muna fata ita babarmu kuma uwa gare mu, Allah maɗaukin sarki saka mata da alkhairi. Sannan wannan aure da aka yi na shi dan uwa Alaramma Malam Musa, muna fata Allah ya sa mu auren albarka, Allah ya sa ya zamanto sanyin ido gare shi da ita amaryarsa gaba ɗaya. Kamar yadda shi Malam Mahmud Adam Shira ya faɗa, Ibrahim Shira, abin da ya shafi soyayya, wannan wani abu ne wanda yake da girma a cikin aure, domin ginshiki ne daga cikin ginshikan aure. Domin ba a yin aure a musulunci, in dai za a bi tsarin musulunci, dole sai da ƙauna da kuma mai soyayya. Idan babu shi, to tun farko ma ba a son a yi auren, kuma ba daidai ba ne a ce an yi shi. Da al'adarmu na Hausawa an ta yin auren dole, wa'insu ma ba auren dole ba, auren ma ba a san wa za a aura ba, sai ranar aure kawai uba ya ce ya ba Alhaji Musa, wai Alhaji Musa oho, sai daga baya in ya ga dama in nuna wane yake nufi. So duk wannan lokaci ne wanda aka yi shi a baya da kyakkyawan manufa, amma dai koma me ya faru kuskure ne. Da yawa yanzu da aka ji mutane suna cewa tarbiyya ta lalace, yara ba su da kunya irin na da. Da ana aure baka san yarinya ba ta taba ganin miji ba, shi ma bai taba ganin ta ba, amma saboda da'a da biyayya in an yi aure sai a zauna lafiya. Amma wai yanzu yaro ba zai da a masa aure ba irin wannan. So a babin cewa tarbiyya ta ragu da kunya bana musu, amma a daidai wannan gaban bana goyon bayan wancan al'adan a ce ita ce daidai, kuskure ce. Ko da an yi ta ta ci nasara, amma dai channel ɗin da aka bin ba musulunci ba ne. Sau da haka ko abu ya yi daidai, an kauce ma shari'a ba a ce daidai ne. Duk kunyan Bahaushe da yake cewa shi mai kunya ne, da ba sai an gani ba kawai an ɗaura yaro ya yadda haka dai zauna, ko kuturwa ce ko mummuna ce, ba na tsammanin cikin Hausawa akwai wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'ana sanin ya kamata da kuma kunya. Amma shine aka zo aka ce mishi wane ya gama ce a cikin mutanen garin Madina kuma zai me zai aura. Yace hal nazara ilaiha, shin ya kalle ta, ya ga yanayinta da irin halittanta? Aka ce a'a. Annabi ya ce to ya tsaya tukunna kafin a daura aure. Idhab fanzur ilaiha fa inna fi a'yunil ansari shay'an. Maza ka je ka kalle ta tukunna, saboda akwai wani abin da wani lokacin a idanuwan wa'anda yake ma'ana matan Madina ko Ansarawa ba dole ya burge ka ba, amma ka je ka kalle ta. Sannan hadithi na manzon Allah sallallahu mun riga mun sani, annabi yana magana duk wanda yake son ya auri wata, in dai ba ya gagara ba, in ya samu dama ya kalli abin da zai kai shi ya kwanta masa a rai saboda ya aure ta, to ya duba. So kaga wannan mutum ya zo ya ce maka saba ma wannan ko kuma yin hakan kuskure ne, ba gaskiya ba. Amma na yadda da cewa soyayyan da ake dewa yanzu irin na yawan hirarraki da yawan zama a ƙofar gida da yawan zuwa da rana da safe da wane ne da hira mutum shi ɗaya da budurwarsa, babu wani wanda yake ma'ana muharraminta kusa da wurin ko wani kaninta ko kaza, ba ina nufin wannan daidai ba ne. Wannan duka mukhalafa ne na shari'a, kuma wannan ba shine soyayyan da musulunci yake nufi ba.
So da haka a dunkule dai aure dole sai an samu ƙauna, sai an samu yarda, sai an samu daidaito, sai an samu cewa ta maka kuma kai ma mene ka yi mata. Wannan aya ce ma ai balo balo ko da Allah ya ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, sai ya ce wa ja'ala bainakum mene mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. So kaga kankansa shi kankansa kaunan tana so yana so, aya ce daga cikin ayoyin da suke nuna Allah shi kadai ne. So da ya aka yi yake son wannan baya son waccan, ya aka yi wannan take so ba ta son wancan, alhalin wancan din ya fi kyau amma ita wannan din take so mummunan, me dalili? Ko kuma a'a wancan din gashi mai kuɗi ne amma ba shi take kallo ba, wani abu take kallo. Duk wannan caccanza zuciyar da soyayyan ta tashi daga wannan zuwa waccar ko daga wancan zuwa wannan, da a ce abin nan dan adam ne ba Allah ne haka ba, to da sai mu zamanto dukan mu kusan iri abu ne muke so. Idan saurayi ya zamanto shine mafi kyau a anguwa to ya shiga uku, sai a samu yan mata dubu shi suke so, kaga an samu rikici. Amma saboda Allah ya nuna maka shi ya halitta sai ya raba abin da kowace take so daban. Sai wannan mai dake da wannan zo kololo haka dogo, wannan ce ita shi take so, kaga shikenan babu rigima. Wannan kwada ce gajere take so, ce mai dake da gajere, ta ce wallahi shi fa burge ni. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa ya rarraba wannan soyayya da kowa abin da ranta yake so daban, shi ma abin da ransa yake so daban, wa ya raba? Allah ne, Allah ne. Kuma da haka ake zama aure. Inda a ce soyayyar nan bata rarrabu daban-daban kowa me yake so ba, ai da kwarta yi sun yawa, da an ta samun rikici. So amma wannan ya nuna maka cewa ka girmama Allah, ka san Allah Allah ne. Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon tunani akan dukkan wani hikima da yi a cikin rayuwarsa, ya ba mu ikon sa mu gano girman Allah da kuma kaɗaitakan Ubangiji. Sannan wannan ƙauna da ake magana kar ta ƙare a fili kamar yadda malam ya faɗa, ma'ana kafin a yi aure. Da yawa daga cikin kuskuren da ake shine dogon nema yakan sa wani lokacin soyayya ba ta ƙarko bayan aure, saboda dukkan abin da zai faɗi na dabarun magana ya riga ya gama faɗa tun kafin a aure. Dukkan wani wayo da zai yi tun kafin aure, an yi shekara 3, 4, 5, to me bata sani ba. Duk wani ƙaryan da zai ya riga ya ƙare, duk wani ado da zai ya ƙare. Saboda haka yanzu idan aka yi aure babu sabon abu, he ji cewa ita ji da garaje ta me ya gundire ta ko ta gundire shi, saboda an riga an saba da juna kafin aure. Wannan kuma kuskure ne. Ke yasa ga malam duk sun sani, ga malamai na ana irin dogon nema da ake da sauransu, in dai ba alkawari ba kawai a ta zuwa ira. Al'asru al'ada ne ba addini ba ne, al'ada ce kuma tana da illoli da yawa. So amma idan aka ce an fara nema ne wata 1, 2, 3, kawai ya je ya ganta sau 1 sau 2, ga eh lalle ta yi, shi ma ya yi, shikenan. To daga kowa bai san kowa ba, sai an zo ne da a dinga sanin mene juna, sai ga an ɗauki lokaci da yawa. Yau ya buɗe wannan sabon shafin soyayya, gobe ya buɗe sabo, da bata san shi ba. Yau ya zo da na magana, gobe ya zo da na ado, haka ne ko? To amma wani irin hula da ka sa yanzu ka burge ta shekara 5 kana neman auren ta, me bata sani ba. Amma idan ba irin wannan ba, yau idan ka zo da wannan kalan, ita ce kai ya burge ta. Haka maganganu ta sabi in an yi aure ba a jima ba, za ka dinga zuwa da kalmomi daban-daban, zai burge ta ƙwarai da gaske. Uwa uba yanzu da yawa ma har hadarin ya shige nan, kafin a yi auren har zuwa shopping ana yi tare, har zuwa restaurant wajen cin abinci ana yi tare, har zuwa wuraren gidan shaƙatawa ana yi. To me kuma sabo? Amma kaga in bayan aure ne, duk wa'annan suna daga cikin abin da suke sa aure da ƙauna ya karu. Kawai yau ka ce shirya za mu fita mu je Yankari mu dawo, it's good. Ba ku taba zuwa ba kafin aure, to wannan zai daɗa mata rai ƙwarai da gaske. Ko kuma yau a ki shirya za mu je abin da ya shafi wurin sayan menene ice cream, za mu je a sayo ice cream haka a sha tare, a je a sayo, ana ɗan tafiya ana ɗan sha. In mashin ne ya kasa a leda ya kuje gida, ko mota ne kaga za a iya sha cikin mota. So kaga wannan wani abu ne wanda ke da mahimmanci ƙwarai da gaske. Ya daga cikin kurakuran mu a al'adunmu na baƙaƙen mutane, musamman wanda na sani arewacin Najeriya, ya daga cikin abin da yake rage mana soyayya a aure shine ba ma irin wannan a cikin rayuwa. Mun ɗauki irin waɗannan rihilat dan zuwa Fita ɗan shaƙatawa, ɗan ɗaukan mace aje anguwa da ita abin hawa ko a ƙafa, kamar cewa wani abu ne wanda ake ɗaukansa da kamar rashin menene kunya ko kaza. Wannan gaskiya ba gaskiya ba ce. Wannan ya saba ma hatta sunnan manzo Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana itikafi, idan matar shi za ta kawo masa ziyara a halin itikafi a Ramadan, ya mata rakiya. So me kike tsammani kuma in a ce ba Ramadan ba ne, a itikafi ba, saboda ya girmama ta, ya mutunta ta. Idan manzo Allah zai yi tafiya, kusan yawan tafiyoyinsa in ba yaƙi ba, sai ya ɗauki matarsa. Ana magana hadisi ne ingantacce, duk tafiyan da annabi zai sai ya yi ƙuri'a wa matansa. Wanda ƙuri'a ya haɗo kanta da ita za a yi me? Za a yi tafiya. Yau al'adan Bahaushe, in za ka yi tafiya Abuja ko Lagos ko Niger ko wajen da'awa an kira ka, ko da ka yi tafiya ka je ka shakata ko hutu, ka gama ka ɗauki hutu, ko haka kawai kace bari ka ƙirƙiri tafiya ka ɗauki matanka, sai ga an fara maganganu akan ka cewa ya wani zai dinga yawo da mace, ai zai koya mata rashin kunya. Ba gaskiya ba ne. Zama a wuri guda a gida kullum, kicin ɗaya, wuri ɗaya, ƙwaryan tuwo ɗaya, ɗaki ɗaya, malam akwai gundura mana, dole ku ta faɗa mana. Me haka? Haka ya za ka yi haka? Me yasa aka ƙin tuwo ne ka? Ai ba wai tuwo bai da yana da rashin daɗi ba ne, saboda yau da gobe ne yayi yawa. To haka zama ma, in kuna zama a wuri, rayuwarka wurin kullum kuna tare, zaka kuna yawan samun saɓani. Ka lura ko aboki ne wanda kuka fi yawan mai zama da hira, kun fi samun saɓani da shi. To yasa malaman sanin halayyar ɗan adam da auratayya suka ce daga cikin abin da yake sa soyayya ta dawwama shine dan yawan mene fita daga gida ana dan shaƙatawa. Kuma ina ga Bauchi ai muna da wurin shaƙatawa. Ta sa nuqabin ta mana, me a ciki? Ta sa socks ɗinta a hannu da kafa, ba shikenan ba ustaz? Me damuwar ka? Karka ce to ai wurin shaƙatawa ta je tana bayyana jikinta, to wace ta bayyana jiki a wurin? Dole ta bayyana jiki. Mu shaƙatawa muka ce ba bayyana jiki ba, karka da abu guda biyu daban-daban. Ka san mutanen musu da irin wannan, sai ka faɗa musu abin halal ya ɗauko haram ya ce to aika, to dole ka yi haram din. Yanzu ba ta zuwa kasuwa ne? Arna ba ta zuwa kasuwa ne? To me yasa ka bata take zuwa kasuwa? Da take zuwa makaranta, waɗanda suke zuwa ba sa zuwa makaranta ne? Amma sai ka ce ita za ta sa ijabi ta fita, to kai ma ku je shakatawan, ita ma ta sa kaya na musulunci, shikenan an huta. Nan gaba kaɗan kuma mun samu dama za mu ba irin su prof, tunda na ga shi malami ne kuma ya fara yin kuɗi, su fara yin wuraren shaƙatawa haka irin na waɗanda za a dinga sa ka'idoji na addini, wanda in an je za a ce nan wurin na maza ne, can kuma na mene, na mata, nan kuma na masu iyalai ne. Haka yake. Wanda masu mulkin mu da wuraren ya daga cikin kusuri. Ina jin mamaki ka fito ka bar gari Bauchin nan ka yi tafiya mai yawa, wai babu wurin shaƙatawa. Ga wurin na man kuɗi mutane da yawa, ka ware miliyan 100, miliyan 2, yanzu yanzu ka samu abubuwa kai wajen na masu iyali. Haka ake, in mutum da matar shi da 'ya'yansa ga wurinsu, in shi ɗaya ne zo ga wurinsa, in abokai ne maza ga wurinsu, in mata ne so kaɗai ga wurinsu, ba maganar ikhtilafi. Wannan abu ne wanda yake da mahimmanci ƙwarai da gaske, kuma yana daga cikin abin da yake da kyau, babu laifi. Ke yasa da ga Larabawa da Turawa su yanzu lokacin abincin ma ba za a dafa ba, ke a ce yau kawai da a je restaurant ne a mene a saya, ki huta hajiya, yau ba da ki girki ba, a restaurant da mu je mu ci tare. Ko ya je sayo daga restaurant ya kawo, ya ce yau irin na waje da a ci, ki huta da girki a gidan nan. Wanda yana daga cikin hanyar soyayya. Dole ta tashi ta ce maka kanta na ciwo, ko cikinta na ciwo, ko ta samu juna biyu. So in dai da ɗan hali, ban ce babu ba, in wannan duk muna magana in akwai dama ne, ka ce to da ciwo ko ai ba za ki je kicin ba, to me za a yi? Ke ki jira kawai, jira minti 2 ina zuwa. Ka dan hau kekenka ko jakinka, ko kuma ka hau ka tafi da kafanka. To ba an ce wayan za su dawowa tafiya da jaki ba, wanda suke ma kansu mummunan fata, wai mai yayi tsada, to yanzu za a dawo jaki. Na ce mujib za mu fara hawa da izinin Allah. Kowa abin da ya roƙa shi yake samu, ai ko? To shi kenan. Ni abin da na roƙa shine Allah ya ɗaga ni sama. A lokacin wahalan fetur na Allah sa abin da nake hawa ya ƙaru ne ma. Kai daga gidan da ka hau jaki, Allah ya kiyaye ka. So ka fita waje ka je ka dan siyo mata, ka ce yau to ki huta da a siyo abinci. Wannan yana daga cikin abin da yake kawo zaman lafiya tsakanin mene ma'aurata ƙwarai da gaske. Uwa uba ala ayyi hal shine saurara. Abinda mata suke halittansu da ɗabi'an shine su suna da yawan magana. Namiji kuma ina da yawan sanya ji amma baya son yin magana.
So ka san da wannan. Saboda haka matar ka ta yi ajiye ka kawai ta maka magana na minti 10, karka ce ni kin ishe ni. Ɗabi'an su ne yawan magana, kai kuma ɗabi'an ɗa namiji ne bai da yawan magana, amma yana da yawan son mene ya ji. So sanin wannan zai taimaka ƙwarai da gaske wajen rashin samun yawan mene saɓani. Kai ka san dabaran da in surutun yayi yawa, ka san kalman da zaka faɗa wanda ba zai bata mata rai ba. Amma an kace kin cika surutu, to wannan abin zai bakanta mata rai. A da dabara na ji kamar ana kira na a waje ko kuma wani abu, ka san yadda aka ka zame ka gudu, shikenan ba wani matsala. So kai haƙuri da wanda ya baka daman cewa duk mutumin da bai ba da lokaci wa matarsa na sauraranta, to tana cike da jin haushinsa a rayuwa. Dole ne ka samu lokaci wanda za ka dinga zama da matanka, ta faɗi abin da take so, ta baka labarin mai ta gani a TV, a'a mai ta gani a titi, in dai ba gulman mutane ba ne, a'a me, to wannan yana burge su kuma yana ƙara danƙon zumunci wajen zama aure. Ina zan bayyana wannan matsala. Saboda haka ka tuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yana da irin wannan, ina sauraron matansa. Shi yasa duk lokacin da aka yi sallan magariba ko isha, annabi kafin ya tafi ɗakin matan da zai kwana ɗakin ta, duk mun san wannan, yakan bi ɗakunan sauran matan one by one. Me yasa yake ji? Dan ki saurari abin da suke da shi na mene, na complain. Ya daga cikin kuskuren Hausawa, wai mutum yana da mata uku ko huɗu, wai sai ce ba zai yi magana da ɗayan ba sai ran da kwanan ta yami ya juyo. Ai wata kuma faɗa maka kafin ta je nan da hawan jini da tashin hankali da ciwon menene duk ya kama ta. Ɗabi'an su ne son ka ji magana su. Kuma matan ka huɗu, ka ce sai ran ɗakin ta sannan ka shigo ka yi magana da ita, ma'ana yanzu sai rana kwana 6 sannan ta samu magana da wani, da mijinta. Sha to ai tana da yara, ha tana da yara, yara abin da suke tattaunawa daban, kai kuma matsayinka mene daban, kai mijinta ne, su kuma me yaranta ne. Abin da ta faɗa musu da abin da so ta gani na soyayya ba shine ya'ya kawai tausayi ne da reno. Wannan kuskure ne. Ba wani maganin cewa wai ran da baka ɗakin mace karka je ɗakin ta, karka ji maganan ta, karka leƙa ɗakin ta, karka yi waye. Duk wannan al'ada ce, kuma ya daga cikin abin da yake sawa mata bakin ciki da rashin jin daɗin zaman aure. So da ka a gyara, ko ka zauna da matanka duk ka wayar da su. Duk ranar duniya dan dinga shiga ɗakin kowa ɗan minti 5. In kuma kana ɗakin ka ce to kowace tana iya zuwa a lokaci kaza mu gaisa da ita, ita koma ɗakin ta, za ta ji daɗi kamar ka kwana ɗakin ta. Ku ɗan yi maganganu ku yi wa shikenan, duk abin da ke ji a rai da ran yami ya kwanta. Amma baka ɗakin ta, babu hira da ita, ba mu'amala da ita, ba ta yi girki ta kai ba. Haba dan uwa, kuma tana gidan, kuma tana jin sautin ka a ɗakin ɗayan, kashe ta kake so kai dan uwa? Haba, azaban ta yi yawa. He ta ji ana ana dariya kwana 6 kafin a miki dariya. Haba, wannan ne mugunta ce haka. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, kuskure ne wallahi, daga sai kuskure ne. Mata da yawa ciwo yana kama su akan wannan. Kai yanzu ka kaddara a ce kai ne kana da mata biyun nan, ɗaya ka dinga jin muryarta tana hira da wani a gefe, amma ta ce malam ba dan maka magana fa sai ran kwananka. Kai yara ka ji don Allah rayuwanka. In ba a samu duka ba, a samu wani ɓangare mana. Annabi baya irin wannan a rayuwarsa. A ƙarshe ina so in faɗa mana cewa daga cikin abin da zai kawo danƙon zumunci tsakanin wannan da ɗorewansa da sauransu shine gina rayuwan akan mene? Gaskiya da kuma amana. Kar ƙarya ta shiga, ƙarya na addini, ƙarya na rayuwa, a ɗebo wani abu a farkon aure abin da ba zai dawwama ba. Kuskure ne. Babu laifi mutum ya ɗanyi abu na shaharul asal, wannan ɗabi'a al'ada ne, ba damuwa ba ne. An sani kwanakin farko na aure ko wata ɗayan farko akan yi wa'insu abu za'ida, ƙari akan yadda ake rayuwa. Wannan ba wannan muke nufi ba, amma muna nufin kar mutum ya dinga asali ya gina ta akan ƙarya. Ai zan miki kaza, ai umra, ai kaza, ai waye. A'a, ya gina ta akan abin da ya san cewa zai iya, kuma abin zai ne zai dawama da izinin Allah daidai gwargwado. Kuma kar yadda idan ta yi laifi ma Allah ko ta yi laifi gare shi mai girma, ya ce bari ya kau da kai dan kada ya bata mata rai. In yi wannan shi ma soyayya ba ta dawama ba. Tun farko ya gina ta akan gaskiya da gaskiya. In ta yi laifi a zauna da ita a nuna mata cewa wannan kuskure ne, Allah ba ya so, kuma ba dan laminta da irin wannan ba, ki gyara. Tana gyarawa sai kuma ya zamanto kamar ba ta yi laifi ba. Fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila. Ina fata Allah madaukin sarki ya dawwamar da zaman lafiya tsakanin auratayyan mu. Soyayya tana da muhimmanci, yan uwa musulmai Hausa Fulani, a yi ƙoƙari a zauna da soyayya.
An tambayi manzo Allah wa ka fi so, annabi ce mene? Aisha. Duk kun san wannan hadisi. Kai yanzu an zo an tambaye ka a cikin mutane, musamman kai malami ne, aka ce akramaka Allah al-sheikh al-allama, wa ka fi so? Ya ce ka ce mata. To amma manzo Allah ya ce Aisha, Aisha na fi so. Me ke so ya nuna maka? Cewa mata suna da son irin wannan a cikin rayuwarsu. Ke yasa malamai suka ce duk matan da kake yawan faɗa mata ina son ki ko ina ƙaunan ki, to yana daga cikin abin da yake ba su sauƙi daga damuwar rayuwa wajen kashi 60 cikin 100. Ko ta tashi da wani damuwa na ciwon kai ko wata musiba, in ta samu kalman ina ƙaunan ki fa, ina son ki, wallahi in ka ci sa'a lokacin ba ka kai ta asibiti ba za ta warke. Na yi hira na ƙarshe kenan da wani mutum da ya karanci halayyar 'yan adam kwanan nan bai sati ɗaya ba. Ya ce malam, da yawa ana kawo ƙaran mazaje, ai mata yanzu cewa mata suna kashe mazaje, suna soka musu wuka, suna kashe su, kamar yadda ya faru kwanan nan a Bauchi, Allah ya kiyaye. Sai ce amma mu a wurin ma ilmance maza ne suka fi kashe mata, ba mata ne suka fi kashe maza ba. Yace su mata suna kisa ne na wauta, su ɗauki wuka su mene su caka wa miji. Yace amma maza suna kashe mata ne ta anyan mummiki a ɓoye, ba wanda sai gane sai mai hankali. Yace saboda haka mu a kiyasun mu kafin mace ɗaya ta kashe namiji sai an samu maza wajen 500 sun kashe mata. Kuma gaskiya ne, amma ba kowa zai gane wannan saƙon ba. Kisa ta wani iri, ba saka wuka ba komai, da mummunan mu'amala kawai. Wani kawai in ya mata kallo iya wannan ya kai ta lahira. Wallahi malam ya kalle ta kai ɗauka soja ne a filin yaƙi, wai matarsa ne yar yarinya a cikin gida, ya kalle ta wani mummunan kallo ya ɗaura rai, gaba ɗaya hankalin ta ya tashi. Ta zo aure ne ko ta zo filin daga ne wajen yaƙi a gidan nan kam? Wannan abokin zama ne, abokin ƙauna ne, ko abokin faɗa ne da yaƙi kam? Abubuwan suna da yawa. Ina fata Allah maɗaukin sarki ya sa alkhairi, Allah ya ba mu zaman lafiya da iyalanmu, Allah ya ba mu ikon ƙauna da su da junanmu. Allah maɗaukin sarki ya sa ma wannan aure albarka. Ita uwa gare ma'aifiya Allah saka mata da alkhairi, son ta ga addini da masu addini, Allah maɗaukin sarki ya sa ya kai ta gidan aljanna. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa ma zuriyarta da 'ya'yanta da jikokinta albarka. Allah maɗaukakin sarki ya mai da kowa gida lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, assalamu alaikum warahmatullah. To, da yake cewa ba zai magana ba, wannan mu wayannan kalaman da ka mana ruwan su ka tafi kenan ba tare da mun same su ba. Allah ya saka da alkhairi. Dr. Hamza, a sunanka na cikin postin din ma da aka yi, sunanka na ciki. Ha, officially ne sunanka na ciki. Taso ka zo ka zauna, taso kawai. Zo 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 ka zauna kawai.
Malam, da ga malamai da ga su masu aka malamai da dama.
A Kai sunanka officially ne. Ne aka na gani a Facebook a rubuce.
Shi ya faɗa abin da bai yi ba, ni zan yi insha
Kana da ɓangarori guda biyu, boko da addini, kuma shi ma yaron ɗan boko ne gadan-gadan, ga kuma addini. Ya za a yi combining waɗannan guda biyu a zaman aure, ya zama ba addini zalla bai rinjaye ba inda muke fahimtansa na cewa takurawa ya mace ce, boko zalla bai rinjaye ba ta yadda za a ba mace yancin da za ta zama ta iya bijirewa ma ubangijinta tabaraka wa ta'ala gaba ɗaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Muna ƙara godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'ima da karamci da arziki na kawar rayuwar wannan yammaci mai albarka, yammacin Juma'a, daren Asabar, 17 ga watan Almuharram na shekara ta 1445 bayan jiran halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, Wanda ya daidai da 4 ga watan Agusta na shekara ta 2023. Muna ƙara godiya ga Allah bisa haɗa fiskokinmu dai a wannan masallaci mai albarka mai ɗimbin tarihi, musamman idan ana la'akari da tarihin gwagwarmayar sunna a cikin wannan gari mai albarka na Bauchi, don munasabar auren ɗan uwanmu, ƙaninmu da Allah ya azurta shi da angon cewa a wannan yammaci mai albarka. Muna fatan Allah ta'ala ya sa albarka cikin wannan aure. Malami na Imam Aminu Rabi'u Abu Rabi'a ya faɗi abin da bai ba, amma ni shi ɗin zan yi. Na zauna ne in yi addu'a da fatan alkhairi kan wannan aure, dan ban isa ba. Na zo na samu gwani na Alkur'ani ya gangare mana maganganu daga mahanga ta Alkur'ani, sannan wani gwanin ya zo shi kuma gwani na hadithi. Ina jin ban fara jin gwanayen hadithi ba, amma ya kamata malami na san yana cin idan za a ce a zakulo gwanayen hadithi, malamin Dr. Shaibu Abubakar Idris lallai gangaren ne a hadithi. Ya zo ya kyashe mu daga mahanga ta sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaman da yi anan ina lissafawa babu wani minti 2 da ya wuce masa ba tare da ya yi istishadi da wani hadithi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan su sai kuma wani gwanin ya zo, amma shi ina ganin kamar gwani ne dobul gwani, gwani na Ƙur'ani, sannan kuma gwani na soyayyar aure. Domin irin maganganun idan ba dan Allah ya sa na san sirrin ba, da na koma ta wajen professor tambaye shi, ni dan Allah mai sirrin wahayi ake masa ne wannan lungu da sako da yake shiga na soyayya ko mene? To amma na san sirrin, alhamdulillah, yana cikin gaban ne, shi ango ne yanzu. Saboda haka ina wasici ga ƙani na ango, ko da bayan wannan munasabar, bayan wannan zaman, da Allah alaika bi Abi Rabi'a, zaka samu abubuwa da dama ba su kenan ba, yana da buhuna da dama na soyayya. Saboda iya soyayya shi ne ma tsallaka tun daga nan takanas, amma ba har ta Kano ba, ya tafi har Yobe ya tace ya zaɓo ya taho da ita. Wannan tacewar da ita ce yake ba mu sirri a nan. Haka jama'a mu yi riko da wayannan abubuwan da ya abin nan ɗin. Wal mashi ango ina faɗin cewa barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allah ya sa albarka cikin wannan aure, ya sanya alkhairi za aka hada tun daga rayuwar duniya har lahira. Muna fata Allah madaukin sarki ya ba su zurriya tayyiba, ya sa su zamo dalilin ɗoruwar sunna kamar yadda wannan gida ya assasa, kamar yadda iyayensu aka san su da wannan gwagwarmayar. Abin da yake na damuwa muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yaye shi. Idan ya zama dole sai ya faru, in ya faru Allah ya kawo hanyar magancewa ta sauƙi sosai sosai. Kamar yadda na faɗa, ba abin da zan iya faɗa hakikatan lura da malaman da suka zauna a wajen da kuma abubuwan da suka yi.
Topic ɗinsu daban-daban ne.
Allah shiga wata malam. Ai ni kam yanzu na cika umarni, na tashi professor baya da na cika umarni. Wal malam yayi wata magana mai muhimmancin da ban so dai gaskiya hakikatan yi magana ba, amma zan ɗan yi tsokaci kaɗan, sai dai ku yi haƙuri, ba ban da guziri, ni ba gwanin hadisi ba ne, ni ba gwanin ƙur'ani ba ne ba. Mala ya yi tambaya cewa abin nan ya za a haɗa ko alaƙanta rayuwar da za a iya cewa mabubukata ko mahangarta mahanga ce irin ta boko da kuma rayuwa irin ta addini. In ba na yi kuskure ba, ina tsammanin kamar haka dai maganar da malam yake son abin. So ƴan uwa, kamar yadda malaman da suka gabata duka suka nuna mana cikin nusus na Qur'ani da hadithi, musamman Abu Rabi'a da ya zo cikin dai hikima, cikin barkwanci da maganganu na ban dariya, amma dai tsakani da Allah idan kana maganar maybe ka yi amfani da kalmar socialization a harkar aure, ina ganin abubuwan da ya kawo mana nan muwasafat ne da sun kai kimma wajen nuna maka wayewa ta aure. Idan kana maganar ci gaba ne da kuma abin nan menene holewa, Da sharholiya, amma ba tare da an fita daga haddi na shari'a ba. Ya kawo mana abubuwa da dama wanda zaka ga duk wanda ya je extra mile ya wuce haddi na shari'a din, ƙarshe yakan je ne ya wahala ya dawo kuma yana da nasin dan ya wuce inda ya kamata ya ji daɗin. So babban abin da yake cutar mu a rayuwar mu ta yau a gidan aure ko ma duk wani abu da ba na auren ba a rayuwar mu gaba ɗaya shine wani abu ɗaya na matsala da duniyar waɗanda suka yi watsi da lahira suka ɗora mana, shine ƙoƙarin bambance alaƙar rayuwar ɗan adam da kuma mahaliccinsa. A kowace saha ta rayuwa, ko dai da sunan secularism ko kuma da sunan modernism. Secularism shine concept na cewa rayuwar ɗan adam ba su ki cewa akwai Allah ba, sun yadda akwai Allah. To amma dan me za ka yi magana siyasar ka, waye zai wakilce ka Abuja, ka ce wai sai ka consulting Allah maɗaukakin sarki? Ina ruwan Allah da siyasar ka ta Abuja? Wannan shine concept na secularism. Dan me muna magana ya zan in samu kuɗi, ya zan in hau jib, ya zan in yi kaza, ina ruwan Allah da wannan? Concept ne da koda da yawan mutane ba su ɗauke shi da sunan nasa ba, amma idan kana jin afkar na mutane ka san cewa wannan harka ta secularism ta yi tasiri a cikin mutane da dama, har da waɗanda suke da'awar musulunci. Shi yasa idan mun tuna wannan shekara shekarar guguwar siyasa ce, mun tuna yadda mutane da dama suka yi ta attacking ɗin wasu saboda daga wannan mahangar, a ce su Malam Mansur sun matsa sai an yi Muslim Muslim, ko sun matsa sai an yi kaza, sai an yi kaza, ina su, ina ruwan siyasa da addinin mutum, ina wannan duka kuskure ne yan uwa. To ba wannan nake magana ba, shine a harkar auren da yawan matasanmu a yau suna ganin kamar a harkar aure in ana son a waye sai an ɗan bar annabi a gefe tukunna, sai an bar Allah a gefe, a ɗan yi gangancin cewa babu ruwan Allah da abin da muke yi ɗin kafin a waye. So wannan ina ganin kuskure ne babba. Idan baka gane cewa kuskure ba ne, da Allah ka riƙa bin labarai, ka sa idonka amma ido na basira akan yadda tsarin rayuwar waɗanda kake ganin sun ci gaban yake, wanda su ne iyayen bokon, daga wajensu bokon ya zo mana. Idan kana ganin raba Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gidan aurenka shine zai sa ka yi zama na jin daɗi, so ka sani ka kama hanya irin wacce wa'ancan ɗin suka kama. Me suke ciki? Sun kai matakin da yanzu is common gare su. Idan abin da Abu Rabi'an nan ya faɗa, Allah ya kiyaye, ya zamo kai baka iya baka passing through makarantar Abu Rabi'a ba, baka da house maintenance skill, baka iya maintaining ɗin matarka ba, idan ta ga dama ta botse maka za ta iya rana ɗaya ta ce ta sake ka. In ta ce ta sake kan kuma matsalar shine ba wai za ta koma gidan iyayensu ba ne kaɗai. Property ku, dukiyar da ka mallaka, idan da 'ya'ya sai kun raba. In kai wasa ma kai za ta kora daga gidan gaba ɗaya. An kai lokacin da yanzu da dama a wajen sun can auren kansa ya zama ƙauyanci ga wasu. Wasu sun zaɓa wa kansu su zauna kawai, shi yasa yanzu muna da menene, single parenting, uba ɗaya ko uwa ɗaya, mutumin da shi mahaifa ɗaya yake da shi kawai, kuma ka ce masa ɗan iska ba, saboda shi haka ya zaɓa wa kansa. Mata ce ita ta yadda za ta haihu amma ba tare da miji ba, saboda a ce gashi da wani miji ya shi yana kamar wannan abin nan ne, keta haƙƙin mata ne. So akwai feminist suna nan sun dage ana keta hurumin mata. Don me za a ce sai ita kullum ita ce za ta riƙa ɗaukan umarni? Don me za a ce sai da izininsa za ta yi kaza? Don me za a ce shi ne koyaushe jagora, ita ba za a ba ta ɗani ba a yi karɓa karɓa? Da haka sai wasu suka ga kawai abin da ya fi amma bar batun auren na da haihuwa ake buƙata, shikenan za ta iya koma ya ta je ta yi tsiyarta, ta yi mai ta haihu, ko ba kai saka kalubalance ta ba.
So duka wayannan sun faru tsakani da Allah ƙarancin fahimtar mu ga addini, ko kuskuren fahimtar mu ga addini, ko kuma fahimtar mu ga addini ta zama kasira akan abin da ya shafi hudud na ibada kawai. Fahimtar mu ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun takaita ta galibi a da'ira ta ibadat, amma mu'amala, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mu'amala ta auratayya, ana karanta mana amma kaɗan ne muke bada kula da la'akari da ita don gano sirrin rayuwar da kuma gano daɗinta. Yanzu irin abubuwan da dakta ya faɗa mana nan, Dr. Shu'aibu Abubakar Idris, da abubuwan da ya zaƙulo mana daga hadisai, da abubuwan da Abu Rabi'a ya faɗa, da yawansu idan zai istishadi zai kawo maka waƙa'i da suka faru a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake nuna maka comfort da joy na aure. To amma galibi ba ma kallon wannan, ba ma karanta sirar manzon Allah da irin wannan mahangar. Sai ya zamo janibin ibada muna ƙoƙari, amma janibin abin da ya shafi social life, family life, ishira ta auratayya, mun bari ya zama muna ƙoƙarin kwaikwayo ne daga wasu gurare. Wannan sai ya sa muka zamo crisis ya yi yawa cikin al'ummar tamu. Crisis mun kasa magance shi, mun zama jemagu, mu ba ga nan ba, mu ba ga can ba. Naka ba wai ga shi ango ba kawai, ba kuma akan harkar aure ba kawai, kira ne na gaba ɗaya gare mu gaba ɗaya. Lallai muna buƙatar nazara shamila, ma'ana kallo na gaba ɗaya ga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, yadda suka rayu rayuwarsu ta gaba ɗaya a cikin masallaci da wajen masallaci, a gidajensu na aure da iyalansu, ya suka yi tarbiyyar 'ya'yansu, ya suka yi mu'amalarsu ta kasuwarsu, ya suka yi komai nasu. Wannan shine zai dawo mana da tabbacin natsuwa da kwanciyar hankalin da Allah ya yi alkawari na cewa allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Ambatan Allah a zuciya kaɗai ba tare da ɗabbaka shi aikace ba, ba zai wadatar ba. Ambatan Allah ba tare da gane a manzon Allah ya ambaci Allah ya kuma ya mu'amalanci umarnin Allah ba, ba zai wadatar da mu ba. Haka muna fata Allah madaukin sarki taimake mu, Allah ya datar da mu, Allah ya albarka ga wannan aure, ya albarka ga sauran auratayyar mu da gidajen mu gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dokta, Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙara albarka, Allah ya sanya alkhairi. Da a ce na bar shi yadda ya dage nan daga farko, da wayannan kalmomin ba mu ji su da gunsa ba. To amma alhamdulillah, muna ƙara godiya wa Allah wayannan gwalagwalan kalmomi da suka fito daga gare shi. Mun gode ƙwarai. Daga ƙarshe zan kira Professor Mansur Isa Yelwa, insha Allahul Karim. Zo ka zauna, sai ka zauna ga maka me za ka yi. Ɗaya na ka fito?
Dama shi ne da yi.
Je ka.
A madadin mu duka. A shi zai rubuta tun da babu da
A to, zo ka mana minti 10 akalla.
A sai dai in gabatar da shi. Gabatar da shi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A matsayina na babban yayan ango, kuma matsayina na babban mai masaukin baki a wannan masallaci inda nake gabatar da tafsiri, duk wanda ya zo nan bakona ne. Muna murna, muna kuma godiya da zuwanku. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah Ubangiji kuma ya mai da kowa gida lafiya. Muna kuma godiya ƙwarai da gaske akan jawabai da muka ji daga wurin manya-manyan malamai da doktoci da limamai da angwaye. Kuma ni ma da na yi magana, amma ni magana a cikin mutane na ɗan bani wahala. To amma Allah ya taimake ni tun kafin a faɗa mun abin da ya kamata in faɗa, sai ga magana jari ce. Dr. Ibrahim Adam Umar Disina, Abu Abu Aisha ya zo, don haka ina gani ya kamata ya zama zai mana ɗauraya da magana ta da tasa duka, in Allah da zai mana, sai malam ya rufe, saboda ina so ƙarfe 9 daidai nake so mu dakata. To kaga ni ba zan yi magana kuma in bashi isasshen lokaci magana ba. Don haka a madadin mu duka, fadilatu doktor, tafaddal ma'juran mashkura wa saddada Allahu khutak. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A zauna nan, kowa sai ya zauna da shiga masa mai zai yi. Mana gaban wata aya, wa ashiruhunna bil ma'ruf. A'a, kowa wa ashiruhunna bil ma'ruf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar da ku sani cewa wannan zaman ya haɗa manya-manyan malamai, Ƙur'ani da hadisi da Ƙur'ani da Ƙur'ani da addini da boko da wa'azi da karantarwa. Ni kuma na taɓa karatun addini, amma yanzu ana kira na da sunan da larabci sahafi, wanda wannan kalma in aka ce wa fulanin sahafi a gurin malaman hadisi suka ne, alama ce ta launin mutum, alama ce ta rashin iyawarsa da gajiyawarsa da yadda bai yi abin ko bai koyi abin daidai ba. Allah ya sani ni ma taso da karatu, to amma yana zuciyata cewa in yi maza maza zo in riski wannan guri, saboda na san idan ban zo ba ban yi ba ƙaramin laifi ne ba. Musamman wannan masallaci yana da wato tarihi mai yawa a gurina, kuma yana tasiri ba ɗan kaɗan ba a cikin tafiyar mu ta harkar sunna, musamman ni dai in particular. Wanda zan ce ya fi kowa sanin haka a nan gurin shine Malam Muhammad Ibrahim Shira. Gabanin zuwan Malam Jafar, duka mu muna sallah a masallacin Gwallaga, kuma za a iya kiran mu 'yan izala, amma da yawa daga cikin abubuwan da muke kudurtawa tun da lokacin bidin-bidima muke yi, muna nan muna can da samartaka da san neman ilimi, wannan ya saka babu wani abu na gwagwarmayar addini sai da aka ɗan taɓa. Ba ni kaɗai ba, a har wancan mutumin na ƙarshen zan iya tunawa da shi muke yawo a garin Misau, muna yi wa mutane wa'azi da hantsi lokacin da muke bin 'yan tablik. Shi ne mai wa'azi yana zuwa yana jaddada mutane kalmar shahada. Musan da mutane lafiya su kalau suna zanna a gaban masallaci, amma muna ƙara jaddada musu kalmar shahada. Wannan ke gwada maka cewa yarintar cike take da abubuwa da yawa. Hatta 'yan Ahmadiyya lokacin da suka zo, cikin matasan da suka ji akwai mu da yawa a ciki. Bana mantawa akwai wani aboki na, Malam Masani mu wanda cikin kusan sani a ganin garin, wani mai ƙoƙari da hadda da basira, ana kiransa Sharif, wanda Allah ya ja shi ya jarrabe shi da bin su, wanda a kan wannan harka ya yi sanadiyar mutuwarsa a garin Lagos. Da a cikin ɗalibai a garin nan wanda ake siffanta wajen dagewa da karatu mai ini a laburare, akwai wannan aboki namu ɗan unguwar Kobe. To amma wannan masallacin yadda yake a yanzu haka da yake a da, musamman abin da ya shafi girmansa. Malam, ko za ka manta alaƙar mu da malam ta farko-farko? Da safe ana karanta littafin at-tafsira fi ulumil Qur'an na Muhammad al-Amin, da littafin a'a at-tafsira bizat malam ke koyar da mu gabanin mu je tazkira fi maqra Imam Nafi. Yana karantawa, yana bi lokacin yana laliman gano almajiran ɗaliban ilimi a gari, saboda jan bakin a lokacin sai zanto abu ne mai wahala.
Da wahala mutum ya iya jan baki a jere haka yana faɗa daidai, har yana cewa wane ce mumtaz, wane ce labas, wane ce kaza, wane ce kaza. Ba na mantawa in ya ga kana ɗan ƙoƙari sai ce ka taso daga baya ka dawo gaba. Wanda daga irin wannan gayyatar ne ya zamto cewa muka zamto almajiransa na kusa-kusa a wannan masallaci. Ya kai a lokacin da ake yin wa'azi muna kusan dinni nake share wannan masallacin. Ita hajiya ta san shaida ne, za mu share wannan masallacin. Ba ma wannan abun ba, ya kai lokacin ana karatu mutum akwai wani janareto daga wancan gidan mai matsala, makan saka katako ka riƙe gurin plug ɗin don dai kada a samu matsala, don kada ya mutu, don aka samu dan wani abu zai iya mai to a sauran jama'a kuma sa sauraron karatu, kai kuma daga can littafin ka a hannu. Kuma a wannan masallacin inda wani zai nemi kaset ɗin farko na Bulugul Maram da Malam Jafar yayi a wannan masallaci, zai ji yadda ake ɗanyu a karatun addini a wancan lokaci, ta yadda muka hana shi karatu saboda tsabar jayayya da musu. Hakan nan ya ta lallaba mutane, duk wani abu da yake na sunna sai an zo kansa. Wasu da yawa daga cikin malamai a lokacin duk gemun su askewa suke yi. Ko limamin wannan masallaci Malam Zakariya ina yake, shi shaida ne, shi ma ko ta miliyan baya bari, da sauran malaman ma haka. Hakan nan wata rana ce kaza sunna ne, kiran sallah, ka duk wani abu a haka ya ta koyar da mutane cikin kasa 100 na 90, awa 1 da rabi sau 100, kaga awa 150 kenan ya sauke Bulugul Maram. To kuma dai nawa ne na kan iya tunawa ƙasar biyu kawai na taɓa yin mis. Wani rana na bani lafiya, wata rana kuma na je gida da sina, ban sani ba malam ɗin ya zo. In malam lokacin yana zana a gari, ni a nan masallacin tarewa nake yi gaba ɗaya, na kan iya yin kwana 7 kullum daga safiya zuwa dare. A nan gidan ita mahaifiyar wannan ango tana samun abinci, ina da abinci rana da na safe da na dare a nan gidan lokacin da malam yake raye. Lokacin Ibrahim baka da wayo da yawa fa, kar ka ɗauka shi. Daga baya ne aka ci gaba ka zamto ladanin wani masallaci, idan yana kallo na wani murza idanu. To haka lamarin yake bayan Allah. To kun ga yadda in na fara faɗa muku abubuwan sanan da yawa. Saboda haka wannan gidan gidan sunna ne, gida ne wanda yake na almajirai, shi yasa muke mata take da ummul ustaz ko ummul maman ustazai, saboda ba ni kaɗai ba, muna nan da yawa wanda suka amfana, wasu suna kan amfana, wasu kuma an riga ya an gina su. Ina kwatanta ta ita mahajiyar, na san ta lokacin ita ma bata girma da yawa haka ba. Tun lokacin shekarun ita ma bai wuce 40 ba, lokacin da ƙarfin jikinta. Dan ni na san hajiya tun gabanin ma su yi aure da Malam Jafar. Bayan Allah, abin da yake kwatanta kullu wannan baiwar Allah da shi na tuna shi ne cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata wata ya kama da shi, tunda akwai dattijai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fitattu. Akwai wacce take yi wa mutane abinci ranar Juma'a, wanda sahabbai suke zuwa, musamman yara wanda suke fatan Allah ya sa Juma'a ta zagayo, tana shirya musu abinci in sun taso daga masallaci su tsaya a wannan gurin. Imam Bukhari ya kawo kissarta. Akwai irin su Ummu Sulaim waɗanda suke dattijai ne, irin su Ummu Haram waɗanda an san su da yi wa musulunci a hidima, irin su Ummu Waraka bintu Naufal, dattijai ne waɗanda suke a zamanin manzo Allah sallama, ga su dai mata ne amma masu yi wa musulunci hidima. Da ita ya kamata mu kwatanta ta. Fatan mu Allah subhanahu wataala irin yadda ta yi wa musulunci hidima, irin yadda ta ɗauki ɗawainiyar mu, dan ba ƙaramar wahalar da ita muka yi ba, musamman ma ni, kisoshin da yawa, labaran da yawa, gwagwarmayar da yawa. To amma duka haka aka yi ta haƙuri da mu har Allah Maɗaukakin sarki ya sa muka ƙara shekaru.
Muna mata fatan Allah subhanahu wataala ya sa wa rayuwarta da na iyalanta albarka. Shi ka wannan ɗan ƙaramin ƙanin namu Abati, lokacin da ake wannan gwagwarmayar yana yaro ɗan ƙarami, yaro wanda zan iya cewa lokacin bai san ma ciwon kansa da yawa ba. To amma ga shi har Allah maɗaukakin sarki, shi irinsa ne wanda ake kwatanta su da su Ali ibn Abi Talib, wanda su a musuluncin aka haife su, irin su Abdullahi ibn Abbas, irin su Rafi ibn Khadij, irin su Abdullahi Ibn Umar, waɗanda su yara ne sun tashi gaba ɗaya cikin gwagwarmayar musulunci ne. So zan iya cewa su sun tashi a cikin harkar mai sunna ne, shi bai san wani abin da ba wannan ba. Akwai wanda da ɗaya sauran shekarun, amma dai kuma tun daga yarintar da sunna ake, irin su shi wanda ke auren yayar shi Abbati, Malam Ibrahim Bagel da makamantansu. Wasu abubuwan ba za su iya faɗuwa a speaker ba saboda girmansu, ba girman saboda wani abin kunya ba ne ba, amma a hakika khadamatul Islam ba wannan kaɗai ba, tana da daraja da matsayi da kima a gurinmu. Muna mata fatan Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a ciki. Amma da aka ce wai na cewa ashiruhunna bil ma'ruf, na so in ce, amma kuma lokaci ya riga ya yi, saboda Malam Masir ya ce doka ne baya so a wuce ƙarfe 9. Kuma kun ga gashi farfesa, gashi lauya, gashi liman, gashi kuma jagoran zaman. Kaga ta'atu wulatul amr abu ne wanda ake buƙatar da a kula da shi. So muna musu fatan Allah subhanahu wataala. Sai dai kawai abin da zan ci, hakika ya shiga wata sabuwar rayuwa, musamman a daɗinta shine wanda ya aura nan ma gidan musulunci ne. Babanta a cikin 'yan sandan Najeriya ya yi fice, ya kusa ya ƙure matsayin da ake samu na ɗan sanda, amma kuma duk inda yake baya rabuwa da musulunci, da yi wa musulunci hidima, da yi wa musulunci gwagwa abuna hidima. Yana kwamishinan 'yan sanda gabanin ya zama ta yana, na san shi shi ma tsawon shekara 20. Baban yarinyar, Allah ya jiƙa mahaifiyarsu, ni ne jinyata a Saudi Arabia har Allah ya karɓi ranta, da ni da Malam Ahmad Gumi, Dr. Ahmad Gumi na Kaduna, mun muka ɗauke ta muka kai ta makabartar Mu'alla, ni da shi yana gaban na baya, da wani takare da muka yi hayarin. Na nufin mahaifiyar shi wannan mahaifiyar sirikin Malam Abdulrahman, wanda yake yanzu AIG ne ko DIG ne ko miyakar AIG ne da ke zon ɗin Katsina. Mutum ne wanda ya shahar da musulunci. Wani abun ba za a faɗa ba saboda duniyar yau duniyar gulma ne. Yanzu nan waɗannan duk da cewa namu ne suna ɗauka, to amma ba ko ai ba namu ne kaɗai zai kalla ba, wani sai ya gutsuri yanzu abin da zan faɗa ya zamto masa fitina a cikin tafiyarsa. Amma inda za ka faɗa abin da za ka faɗa a kansa, za ka sani cewa lalle min almu'minin rijalu sadaqu ma ahadullah alaihi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Kawai abin da za mu ce shine Allah madaukakin sarki ya saka wa kowa da alheri. Mutum ya ishe shi abin alfahari a ce yau abin da ya fice da shi shine musulunci. Wani abin da ya fice da shi rawa, wani ma karuwanci, wata ma abin da ta fice da ici shine harkar irin phonography. Har yanzu idan za a yi talla ko za a nemi gudunmawa za a iya kawo ta, sauran yan iska yan irin ta sai su jefa mata, sai su jefa musu taimako. To amma yau a ce musulunci shine abin da mutum ya fice da shi, sai ya roki Allah subhanahu wataala da Allah ya tabbatar da shi. Don kun sani cewa ba wai girin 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 ba ji Hausawa taimai ko ba wai abin da yanzu muke yi ba shine damuwar mu shine Allah subhanahu wataala ya sa mu mutu akan haka. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, innamal a'malu bil khawatim. Ga kuma tsoratarwar da kullum mutum ke tsorata da shi, A cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud, riwayar Bukhari da Muslim, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nar fayadkhulaha. Wa in kana muna fatan insha Allah wannan ba zai shafi duk mutum mai yi dan Allah ba, kamar da zo a cikin wani hadisi cewa manzo Allah inna yake cewa hadisin riwayar Sahal cewa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna fi ma yabdu lin-nas. A ganin mutane ne cewa dama dan Allah yake, amma a zuciyarsa can ba dan Allah yake ba. Hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira fa yasbiqu alaihi alkitab. Da wannan nake cewa Allah ya sanya wa wannan aure albarka. Ina mai masa addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke yi wa duk wanda yayi aure, barakallahu lahuma wa baraka alaihima wa jama'a bainahuma fil khair. Allah ya masa albarka sama da ƙasa, kudu da arewa, gabar da yamma. Allah ya kawar da duk wani abin da yake hau a cikin wannan aure, duk wani abin da yake jin daɗi da fassaran wa ashiru hunna dinna cewa malai ya ce na yi cewa ku zauna da su, ku yi tarayya da su da kyakkyawan abu, da kyakkyawan hali, da sanin ya kamata da dattaku. Tunda kun san shi zamantakewar aure ba wai komai a littafi ake ganin sa ba. Halinka da ɗabi'arka, abin daɗin zamanka, zaɗin zamanka shine babban abin da zai taimaka wajen jin daɗin auren. Shi yasa manzo Allah ya ce dan ustazu kawai ya zo neman aure ba za a bashi ba, dole sai an ƙara bincikawa. Yana da ɗan hali mai kyau. Idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. In kuma ya zamto cewa kawai karatun ne, sai ya je gurin musabaka. To amma in dai zaman aure ne, dole sai ka hada da me, da hali. Da shi yasa abin da malam ya faɗa, za ga Imam al-Bukhari yayi babu samari ma al-ahl, Imam an-Nawawi ƙarƙashin hadisin Ummu Zar yayi babu husnul mu'ashara ma an-nisa, kyakkyawan zamantakewa da iyali. Ya kawo kisar hadisin Ummu Zar, kisar nan shahararriya da kuka sani cewa Nana Aisha ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gaba, ta ba shi labarin wasu mata guda 11 da aka yi a ƙasar Yaman, wanda suka yi tarayya, suka yi alkawari cewa kowa ba za ta ɓoye halin mijinta na gaskiya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hakan nan a ce masa ta farko ya ji zuwa ƙarshe, ta biyu zuwa ƙarshe, sai da aka kammala sai ya zaɓi na zaɓa, sai ce ana laki ka abi zar'in li ummi zar'in, sai dai kawai ba zai saki ba, sallallahu alaihi wasallama. Yanzu ba kowa ne cikin mu wanda matarsa za ta gano wani style na ɗinki ko wani labarin wani kitso ko labarin wani kayan kwalliya, wani abin da bai dame shi ba, babu wata hidimarsa a ciki, ta zaunar da shi ta masa daɗi ya iya sauraron ta, sai ka dinga korewa. Wanda kuma wannan sauraron da saukar da kanka ƙasa kamar ta, ka zamto ka taya ta abin da take da shi, ko ba haka ba, shine zamantakewa. Da shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka yi na Aisha da kayan wasa, yan wasan in sun ga manzon Allah suke buya, manzon Allah yake zuwa ya jawo su ta a bayan ƙofa ya ce ku ci gaba da yin wasan ku, saboda karamar yarinya ce. Da haka manzon Allah, wannan shine mu'ashara bil ma'ruf. Wasu ɗauka cewa kawai a ba da tuwo, a ba da abinci, a ba da tufa, a ɗauki nauyin lafiya, wannan wani abu ne wanda karanka ma kana masa. Kare ma kana da shi zaka bashi abinci, zaka bashi, zaka kula da lafiyarsa, zaka kaza, zaka kaza. Amma kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa mutane ne waɗanda suke ba su da hangen nesa, mutane ne waɗanda suke masu gajeren tunani, na qisatu dinin. Amma kuma wannan shirman nasu, wato duk da cewa muna kukan shirme ne, amma kuma burge mu yake. Lam ara naqisati dinin wa aqlin adhhaba bi lubbi ar-rajul al-hazimi min ihdakunna. Banga mai gajeren tunani da rashin hangen nesa da yawa, amma da take tafiya da wa hankalin da yawa daga cikin cikakkun mazaje. Sai ga yanzu ga Ustaz, ga Qur'ani, ga hadisi, yanzu irin farfesan nan, duk wannan ci baki da zaka ji yayi da maganganu, wannan fa akan mambari ne, in ya je gida cire hular yake yi, ko ba haka ba? Sai kuma yadda aka yi da shi, in ya ce ba a yi da shi, shi ba a juya shi, sai mu ce to an aka samu matsalar. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza hawat Aishatu ila shay'in hawa ilai. Manzon Allah idan Nana Aisha tana son abu ko tana abu ya kaza ya mata, shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya biye ta. Irin yadda aka samu a tarihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata daga cikin matansa za ta haura kumi gadon bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta taka cinyarsa, ta taka kafadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ta haye.
Yaya kake bawan Allah kai da sauran iyalanka? Abin da yawa. Saboda haka wannan shine mu'ashara bil ma'ruf din da akan sai ya kamata yi gina. Kada ku ɗauko maganan ciyarwa, maganan shayarwa, ko irin yadda aka tambaye na Aisha cewa ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake a gida, tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dhahakan bassaman wa kana fi mihnati ahlihi. In dai manzon Allah na gida, ko da ya ganshi na dariya ko na murmushi ko kuma na taya iyalinsa abin da suke yi. Idan ya kawo naman miya sai ya kama ya taya su yankawa. Idan ya same su suna yin wanke-wanke, in ba da abin da ke shi ma sai ya ringa shanya musu saukowa da kamar su. Shine wannan abin saboda irin yanayi na mata. Saboda haka tare da haƙuri da irin ɗabi'unsu da halayyarsu, duk yadda mace take. Shi yasa Allah subhanahu wataala cikin Qur'ani ya siffanta da ghafilat, innal ladhina yarmuna al-muhsanat al-ghafilat, waɗanda suke ga su wato kamar wasu dolaye, wasu wawaye haka dai, wasu abubuwa nasu zaka akwai shagaba shagaba, shirme shirme, kuma haka ne ba? Amma kuma hakan ne shine abin da ke burge mutane. Ko Barira, kuyangar Nana Aisha, Barira da aka tambaye ta cewa lokacin da aka yi mata kazafin cewa ta yi zina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abun ya tsawon kusan tsawon wajen wata guda aka ɗauka ana wannan kwamacalar, da abun ya ɗanyi tsanani, abun ya damu manzon Allah, ya kira ya tambaye na kusa da shi dan su ba shawara, wasu kuma ya tambaye su akan halin na Aisha wanda ke zaune da ita a cikin gida. Ya tambaye ta cewa me kika sani akan na Aisha? Take cewa ita bata san komai akan ta ba in banda shiriri ta irin na mata, irin shiriritar da ke sa a mace ta shanya gari ta bar akuyar makwabta su zo su cinye wannan garin, na rashin kulawar mata. Haka suke. Kamar yanzu kamar ni ne da kai, in an isa kowa ya buga matarsa waya man yanzu sai ka samu rabin mu in ya buga ba za a ɗauka ba. Wani sai ya buga sau uku, sau huɗu, sau biyar, sau shida, ba za a ɗauka ba. Shine wannan shiri ta rashin kulawa. A lokaci guda kuma in sun zama serious kuma matsala ne. Shi yasa mai wayo baya auren mace mai wayo da yawa. Allah ya taimake mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Dokta, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode da wannan abun nan muhadara alwajiza da ka gabatar mana. Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, kun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Mun ji daɗin abubuwan da malamai suka gabatar, tun daga shi abun nan Malam Fadl, Allah ya saka da alkhairi, wanda ya magana kan falala da kuma ƙoƙari na ango ya dage da karatun Alkur'ani yadda ya kamata, ya zama da yayi ta'ahad na Alkur'ani, har zuwa kan abun nan Malam Rabiu, Malam Aminu Rabiu, Allah ya saka da alkhairi, da ya magana akan hanyoyin da za a reni soyayyar da aka ɗauko daga waje, ya zan a cikin gida ma an sake zuba mata taki ta ci gaba, zuwa kan shi malam abin nan Dr. Shaib Idris, da ya maganganu akan daurin da iyaye za su yi, abin da gudunmawar da iyaye za su bayar wajen kula da auren 'ya'yansu, ya fara tun daga lokacin neman auren har kuma lokacin bayan an yi auren ma, da kuma abin da abun nan Dr. Hamza ya gabatar na babu cin karo tsakanin wayewa na addini da kuma holewa da jin daɗi na aure na rayuwa, kamar yadda wasu ke tsammani in dai za a yi addini to ba za a ji daɗin rayuwa ba, haka kuma in za a yi rayuwar aure sosai a hole to ba za a yi addini ba. To malam ya mana ba haka ba ce ba haka ba ne. Ga kuma abin da dokta ya zo gabatar mana a yanzu, Allah ya saka musu alkhairi. Daure da zan yi gaba ɗaya a wannan guri shine, yanzu mu masu aure yawanci in mutum ya ɗauki waya ya buga, kaji na faɗa da matarsa yake magana. To me kyautu yake ba shekaru lokacin da muke neman su haka muka yi? A faɗa mun gaskiya, haka muka yi? Kenan wancan lokacin cuwa-cuwa muka musu shigo ba zurfi, sai ya ta shigo sannan ta fahimci ya asalin zurfin ruwan yake. Abin da ke magana kai shine wannan soyayya da aka ɗauko ta daga waje, in ma mutum ya ajiye ta a bakin hanya to ya shigo da cikin gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana son mutum ka ce masa ina son ka.
Kuma ka nanata mata, ɗaya daga cikin yan uwa, wane ne ma, Malamin Aminu ne ko malam yake, ka nanata mata, ka ce wa matarka kana santa, ka tura mata text. Yanzu kowanne daga cikin mai ɗauki waya ya tura mata ce wallahi ina tsananin son ki wacce. Kawai ka koma ka ga me zai faru yau. Za ka fita gida da safe, ka fita tare ko ka sake komawa ka ce wallahi kina burge ni, ina tsananin son ki irin son da ban san ya zan abin nan ɗinsa ba, ya zan siffanta shi ba. To wannan sai ka ga ana jima, ba wai za a samu matsaloli ba ne, amma matsalolin za su yi kaɗan ƙwarai da gaske. Kuma ba su lokaci ka zauna da su kamar yadda kaga malam ke ba da jawabi akai hadisai, hadis mata 11, kusan shafi guda ne in ba a manta da ni ba, a cikin da Ishratun Nisa'i na al-Imam an-Nasa'i rahmatullahi alaihi aka shafi ana magana akan wannan, kuma annabi na sauraron ta sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To da yawa daga cikin abin da mata suke complain, in ya shigo cikin gida kawai sai hau kan wayarsa, yanda ka san babu wata ma a kusa da shi, yana da danna can ya danna can ya danna. Ba haka ka shigo gida aje waya gefe guda, ku yi maganganun da za ku yi, ku yi fira, in ta gama shi kenan ci gaba da danna wayanka. Amma zama ka mai da hankalinka zuwa ga waya kaman babu wata a kusa da kai, to wannan dole hankali ta tashi, kuma dole ta samu damuwa ƙwarai da gaske. Kuma tana son in tana magana a saurare ta, a ji me take cewa, tana son wannan. Kuma babu wanda yake son in yana magana a mai da shi kawai bisa can gurin, a masa mu'amala ta adon kiya, babu wanda yake son wannan. To bari ya mace. Saboda haka ka shigo gida aje wayar ka gefe guda, in ba ya zama dole ba ka kashe waya ka aje gefe guda. Duk da cewa na zarge su da abubuwa da yawa, abin da zarge su da su ya kai in ma mai mutum ke kallo a cikin nan gurin, a cikin wayar, gazawarki ya sa har aka mai da waya ma ya fi ki muhimmanci a gida, ta fi ki muhimmanci a gida. Amma in baki gaza ba, kin zama qualitative woman a cikin gida, to ai ba a maganan wannan. In ya dawo lokacin da zai aje wayar shi ma bai sani ba. Maganar ki ba magana mai kyau, babu tsari wajen maganar ki, kina zuba magana yadda kika san abin nan kashin agwagwa. Saboda haka babu tsari cikin maganar ki, babu kwalliya mai kyau, babu sanin ma wace irin kwalliya za a yi, yanayin abincin ki ma babu kaza ba kaza ba kaza. Mace ta ce ba za ta ɗauko abinci ta ajiye wa mijinta, in ta ajiye kuma zai tafi ta bar shi. A lokacin da yake zaman cin abincin nan akwai wasu saƙonni da yake ya kamata za ki iya shigar da su a wannan lokacin, bai san lokacin da zai karɓe su ba. Za ki kuskure abincin kamar yadda Malam Jafar Allah ya gafarta masa ke faɗi, amma ba zai gano wannan ba saboda irin kyaftawa da signal ɗin da ke masa a lokacin da ake cin abinci da dai sauran wasu abubuwa. Ina ganin watakila na haɗe abubuwa yadda ya kamata. Na ƙarshe maganar da Malam Fadl ya yi na kula da Alkur'ani. In kana son gidanka ya albarka, to ka matsa da yawan karanta Alkur'ani a cikin gidan, musamman ma suratul Baqara. Lalle yana koran shaidanu daga cikin gidan, yana sallaman shaidanu daga cikin gidan, shaidan na gudu daga cikin gidanka, kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu ta'ala sallam. Saboda haka yawan karatun Alkur'ani sosai a cikin gida na takaita fitina, na takaita matsaloli a cikin gidan. To bare kai aran ma ita ma aran miya ai kaga kenan in za a aifo kuma sai a aifo aran masu ƙwaya kenan, ko ba haka ba? To saboda haka lalle a samu lokaci ku ta musaffa da kai da ita da safe ko kamar yadda malam ya faɗa, lokacin da hayaniya da yawan hondin motoci bai toshe mutane kunne ba, to sai a zauna a yi, ko kuma can bayan isha'i an riga da an kammala kafin a yi abin da za a yi bayan isha'i, to kuma sai a zauna. Amma dai lallai ka zauna da kai da ita ku zan kuna checkmating din karatun ku yadda ya kamata. Allah ya taimake mu. Ina jin ai na kammala ko malamin madalla A zami dai.
Sallah. Domin sallah.
To shi kenan. To alhamdulillah, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amanta akwai Malam Mu'azu Abba, shi ma ya samu isuwa wannan guri. Sannan akwai Malam Abun Rabiu Hassan, shi ma ya samu isuwa wannan guri. Wannan ƙarancin lokaci ya sanya ba mu samu damun ba su lokaci su ce mana wani abu ba. Allah ya saka musu alkhairi, mun gode ƙwarai da gaske. Yan uwa, Allah ya biya ku da aljanna. Yadda kuka zo lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya. Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.